To fa, wani ya fito ya yi magana akan Aminu J Town. Sahir ya yi magana akan Momee Gombe da Mai Wushirya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wani fa ya fito ya yi magana akan Aminu J Town. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending, na wani mazaunin America da fito yana magana akan Aminu J Town da kuma Sheikh Bala Lau. Inda da fari dai ya ce Aminu J Town ya yi kuskure da ya fito ya magana akan Sheikh Bala Lau, sannan ya ƙara da cewa Aminu J Town ya yi nazari akan bidiyon da ya ɗora. Sannan ya ƙara da cewa a da yana following ɗin Aminu J Town, amma kuwa yanzu kash, ya bar following ɗinsa, domin kuwa Aminu J Town yanzu ya zama mahaukaci. Sannan ya ƙara da cewa Aminu J Town ya kiyaye harshensa, domin kuwa za a iya zuwa har inda yake a zane shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane irin ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Salamu alaikum jama'a musulmi da kuke sauraron mu kan wannan dandali na TikTok. Ni ne naku Suraju Alabama a nan kasa Amerika, yau kuma na sake dawowa. Don Allah jama'a, kowa ya ga wannan bidiyo, ku yi ƙoƙari ku share ko ku tura ma shi yaro nan da ake ce man wai Aminu J Town. Aminu J Town a can kasan kakanni na Najeriya. Wato wannan video, in ji Bature wai specifically kai Aminu J Town, kai nake ma wannan video. Eh, mun ga video da kai, ka yi video cikin magana ka kace wayanda suke China da wayanda suke America, ko ni na video ba wani nan cikin America da ya video kan batun cin kuɗi da Abdullahi Bala Lau ya yi, da shi yaro nan da ake ce Madan Bello ya fito ya fallasa ko ya tona masa asiri. Aminu J Town, cikin maganganunka, wallahi da ina duban kai wani mutum ne mai hankali, ashe kai wawa ne, ashe kai wawa ne, kuma kai bakin munafiki ne. Kai Aminu J Town, na fahimci kai bakin munafiki ne. Ka zo kana magana kamar an dama kashin alade da kashin kare, aka kawo madara da zuma da sikiri, aka motsa aka baka ka kurɓa, sannan ka fito kana magana. Ashe kai wawa ne, Aminu J Town. Ni ga ni fanin ka ne o, na follow wasu abubuwan da kake yi dariya, amma wallahi ban expect wani ba ka ya fito bakin ka ba. Zamani ya kai wai ana cin mutuncin malaman addini. Ko ma ka je ka duba bidiyon ka kai tunani da kyau. Kai ba almajiri ba ne, kai ba malami ba ne. Ban dai san gidanku akwai wani malami ba. Ba ka iya ka bambanta tsakanin malami ko kuwa a wayannan rigan maluma suka doki suka sa, makaryata ne, masu yaudara ne, a zalimai, ko kuwa a wayannan maluma ne wayanda suka nemi yaddan Allah suka samu. Shi yasa in don Bala Lau ya zamo malami, in yayi abin da ba daidai ba ne, a yi shiru, kowa ya kama bakin shi, ka a zo a yi magana ko. Dan Bello shi abin da suka yi ne ya je ya kawo proof, ya kawo evidence, ya ce ko kotu da a je da shi, shi yana da shi ya proof, gashi nan. Su Bala Lau ƙoƙari ya kamata su ma su yi, su zo ya zo ya wanke kanshi. E, kuɗi kaza da ya je cikin account kaza, kuɗi kaza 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 nan, ga abin da na yi, na yi haka, na yi haka, na yi haka. In ya so a bincika a duba, eh, gaskiya ne ya yi. Ka zo kana maganganu kamar an dama kashin kare da kashin alade, aka kawo madara da sikiri aka zuba aka motsa aka baka kana kurbawa, kana magana kamar yaro mai shekara 6. Haba Aminu J Town, ashe kake, ashe kai babban munafiki ne, ashe kai babban munafiki ne. To zan gaya maka kaji. Kwanakin baya ina tuma wani 5-6 months ago, last year, wanda ya fara tuguman Abdullahi Bala Lau da suka Kabiru Gombe kan cin kuɗi, kan sata, kan damfara, kan 419, shine Malam Yahaya Jingir. Malam Yahaya Jingir, in ka ji bidiyon shi yana cewa Bala Lau, Kabiru Gombe, ku tuba, ku ji tsoron Allah, ku bar yawace yawace gidan 'yan siyasa, gidan politicians, gidan gwamnatoci da gidan senators ko menene kuna karɓan kuɗi. Malam Yahaya Jingir shine wanda ya fallasa, hankalin mutane bai zo kai ba. Ni ga ina bibiyan malluman nan da daman su. Shi ya fara fallasa, ya fara tona musu asiri. Tabbas ba shakka akwai wasu maluma gefe-gefe da su ma sun ci. Na ga bidiyo ma yau ina wurin aiki, wani malami ya fito ya ce ba su Bala Lau kaɗai suka ci kuɗin ba.
Akwai wayanda su ma suna ciki aka ka karɓi kuɗi hannun gwamnati da niyan wai za a yi makaranta, da duba marayu, da yi haka, da yi haka. Su suka sa wannan kuɗi cikin su suke ma hidima, suka sese manyan gidaje, land land, manyan motoci. Allah ne ke tona musu asiri. Amma Aminu, ka zo kana magana, ko wane ne ka ci uban wane, ka kaza. Aminu J Town, waye ubanka, waye uwanka, yau sha ka haife ka? Kana magana baka tunani, gidanku ba manya ne? Kai yaro kankani, yaushe ka girma? Shekarunka nawa? Gidanku ba manya ne? Haka ya kamata ka zo kana magana? To zan gaya maka wani magana. In Allah na tona ma mutum asiri kan wani abin da ya yi, ka nemi kai, in ji Bature, wai kana son ka cover ko kana son ka protect mai shi, to Ubangiji ya gama ku biyu duka walakanta ku, ya kara tona muku asiri. To shi yasa ka sa hankali, ka sa hankali ƙwarai, Aminu J Town. Abinda ba ka sani ba, ka yi shiru kawai, ka kama bakinka. Ina duban za ka zo ka yi wani magana na hikima, na wayewa, ashe kai wani cikakken wawa ne. Wallahi na mamakin ka, Aminu J Town. Wallahi inda na kai hankalinka, ashe ba ka kai wurin ba. Kai babban munafiki ne. Cin mutuncin malamai, Yaya Jingir ya kamata ka zo ka ce, Malam Yaya Jingir, me yasa ya zo yana cin mutuncin Kabiru Gombe, yana zagin su, yana bacin su, yana tona musu asiri? Me yasa? Albani Zaria mai rasuwa, ai ya taba zuwa ya sa Shehu Dahiru Bauchi gaba, yana kunduma mai zagi. Kabiru Gombe, shege, uban makaryata, limamin makaryata, dan iska. Ka maluman da ya zo zazzage su, su Shehu Dahiru Bauchi duka bai zage su ba. Ka taba fitowa ka zo ka ce wai yana cin mutuncin malluman addini? Akwai wani shegen yaro da ake ce ma wai Baffa Hotoro. Sannan akwai wani guda bakin shi haka ya yi kauri kamar wanda ya fi shekara 10 yana shan wi, ana ce ma wai Alkanawi. Kanana kanana almajirai, sinannun yaran ga da ba su da albarka, ba su kai shekara 40 ba. Wasu su kaɗan ne a cikin su suka fi shekara 40. A can arewacin Najeriya sun doki rigar malumma sun sa. Yara kanana da wani kamar sinannen yaron ga, shegen yaron ga da ya zo ya sa ka gaba, kai Aminu J Town, ya ta kunduma maka zagi, Kur'ani na gaban shi, yana cikin masallaci. Wani yaro yana cikin Bauchi, wa yana ce mai Aminu, wai yaron Jahun, wanda ya fito shekaran jiya jiya ga ya zo na magana wai takalmin Annabi bai fi kowa ba a kasan Bauchi, mai baki kamar an turo kare, shege sinannen yaro ya zo ya sa ka gaba. To ire-iren yara ƙananan nan su ya kamata ka zo ka gaya musu su bar cin mutuncin mallamai, su bar cin mutuncin malluma. Irin wannan yaran nan da su wani wai Alkanawi, da su wani Baffa Hotoro, shege wani kamar Baffa Hotoro ya zo ya sa manyan mutane kamar su Malam Yaya Jingir, manya wa'inda suka kai su haife shi, yana kunduma musu. Me yasa ba ka zo ka yi wannan magana ba? Me yasa ba ka fito ka zo ka ce suna cin mutuncin malamai ba? Don su ba maluma ba ne, yara kanana ne. Wallahi yara ne kanana. In ni kuma na ce musu yara ma, ni da su Kabiru Gombe, mu da su ne group age. Kabiru Gombe da kake ganin nan ba wani girma ya ba fa, ba ya girme mu wani. To shi yasa kai ladabi, ka sa hankali, inda aka yi magana kai tunani kamar sau biyu, sau 10. Aminu J Town, ashe haka kake? Ashe kai wawa ne, baka da hankali. Na mamakin ka, billahi illazi. Wai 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 aje a dibo malluman Tijaniya, man yan Shi'a kaza, aje gidan Shehu Dahiru Bauchi, dan iska, shege Shehu Dahiru Bauchi kare yana ko kana magana kaman kashi kake ci, baka da hankali. Ka iya ka bambanta tsakanin malami da masu yaudara? Je wurin Malam Yahaya Jingir, shine wanda ya fara fallasa, ya fara tona musu asiri. Baka da lafiya. Ka ji dan iska, ka ji dan iska. Kai Aminu J Town, ashe kake? To ni kada ke cikin America nan na yi video kan batun su, ni ne kuma na san kaga bidiyon da na yi. Shi yasa ka fito kana faɗi banza, faɗi wofi, kana magana baka tunani. Kai tunani da kyau mana. Haba Aminu, ni fa ne ka dawo na kallon ka, ina duban ka. Ni ban expect ka zo ka yi irin wanga maganganun banza ba. Ga sinannu yara, ƙananan yara masu ƙananan shekaru, yara yaran izalan ga wanda ba su fi shekara 40 ba, kaɗan ne ma suka fi shekara 40, suna zuwa suna zagin manyan maluma. Wani yaro kamar sinannen ga Baffa Hotoro ya duba wani kamar Shehu Dahiru Bauchi yana kiran shi wai rasu jarima, yana zagi, yana rashin kunya. Ka taɓa fitowa ka tambaye shi, "Hey Baffa Hotoro, waye ubanka, waye uwarka, wani gida ka fito, ba manya gidanku ne?" Ka taɓa zuwa kai wannan bidiyo ka gaya musu? In dan Bello ya zo ya kawo proof ne wo, ba ya magana kan banza ba ne, ya kawo proof. Ni ga da nake magana, ni na san wasu da suke gaya muna Irin gidaje da kasa da su Kabiru Gombe da su Bala Lau suke da shi, aiki mai suke yi? Na suka samu wannan kuɗi? Ba da addini ake na ana ci ba, ana bin 'yan siyasa ba. Abin da suke ciki yana mana zamani ne, sata ake yi. Shi yasa in lokacin ka bai kai Allah ya tona maka asiri ba, to ka kara gode ma Allah. Bala Lau, Abdullahi Bala Lau, lokaci ne Allah ke so ya tona mai asiri. Shi yasa abin da kuka ga ya faru yana trending, Allah ya turo shi dan Bello ya zo tona musu asiri. A ce kotu, kotu ya je, a je a yanke hukunci, a je yana da proof. Bala Lau kuma ya zo gwada a abin da aka tugume ni kaza kaza nan ban yi ba. Yaya Jinga shine, Yaya Jinga shine wanda ya fara tona musu asiri. Shi yasa Aminu Jeta, ka kula, ka sa hankali, ka yi ladabi, ka nasu. In za ka yi magana, ka yi tunani sau biyu ko sau uku sannan ka fito ka yi magana. Ka sa hankali ƙwarai. Haba don Allah, waye banka? Wani gida ka fito? Ba manya gidanku ne kai?
A halin yanzu shine Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin Kwana 90, ya fito ya yi magana akan Momee Gombe da Mai Wushirya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending da wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren ɗan Kannywood, wato Sahir, ya fito ya yi magana akan wannan manya-manyan 'yan TikTok ɗin nan, wato Momee Gombe da Idris Mai Wushirya da kuma Abdul Gaya, inda da fari ya ce Idris Mai Wushirya da kuma Momee Gombe sun zo sun zauna a ƙasar Saudiya sun ƙi tafiya, to fa gaskiya za a kore su, domin kuwa ba ƙasar su bace. Sannan ya ƙara da cewa su tattara ina su ina su su bar musu ƙasa, saboda gyaran ƙasar su za su yi, za a yi shirye-shiryen hajji yanzu, don haka su tattara ina su ina su su koma gida Najeriya, don shi dama asalin shi ɗan Saudiya ne, kawai dai ya zo yawon buɗe ido ne ƙasa Najeriya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai Wushirya, na samu labarin ka zo ka zauna mana a ƙasarmu ta Saudiya da kai da su Abdul Gaya, su Momee Gombe da abin nan da su Maryam Yahaya, su Mashkur. To dan Allah dan Annabi, tunda an gama ibadan nan, ku tattara ku bar mana ƙasa. Duk waɗanda ma suka san suna ƙasar nan tamu ta Saudiya, mun ba ku awa 24 ku tattara ina ku ina ku tafi. Kun zo ibada kuma kun zo kun jibge mana, muna so mu gyare-gyaren hajji yanzu. Saboda haka muna ba ku sanarwa cikin girmamawa, tun muna zaune lafiya da ku, musamman kai Mai Wushirya, kamar ƙasar ku ka zo ka zauna kai ta kiɗibi kana iya shege a ƙasar nan, wallahi to ka bar mana ƙasar mu. Ka hanzarta, waɗanda ma suka ɓoye muna nan da labarin ku, kowa ya tattara mana ƙasa. Wannan irin abu ne, ku ƴan ƙasar ku ba dama ku zo ƙasa mu sai kun nuna kun fi kowa iya abu. Tun muna ganin mutuncin ku. To ai daman ibada kuka zo yi, kun gama ibada ku tattara, azumi ya wuce, kun gama umar azumi ku tattara. Yawwa, in ba haka ba gaskiya zan je in gaya wa su babanmu. Yawwa, zan je in gaya wa su yaya Prince, su babanmu. Yawwa, zan gaya musu ƴan uwana Larabawa duk za mu tattaru mu zo da askarawa mu safara ku Najeriya. Shine tunda abin naku ina ganin ya wuce gona da iri. Yawwa, sannan kuma waɗanda kuke takura man, kuke mun maganan na maganganu a comment section, zan yi maganin ku kuma zan yi maganin ku. Duk wanda suke cewa musu addu'a, duk wanda yake so mai addu'a ya biya ni, a biya ni in muku addu'a. Wo ka je ka mana addu'a, ka je ka ba ka mana addu'a. To in kana son amma addu'a ka biya, shine kawai magana guda ɗaya. Mai Wushirya, ka kakka tattara ina ka ina a koma Najeriya. Ka zo sai cin abinci kake yi, dawowa da baba a house bo baba a house, an zo nan an samu sai da kai, sai da kai sarkin yankan azanci, sai da kai ɗan sarkin kiɗifi, eh, sai da kai sarkin bani na iya. To haka za a koma ka tattara ka kama ina ka ina ka kai gaba, sai an tafi dai, dole ka tafi. Eh, ka tafi ka kama hanya. Abdul Gaisu, Momi Gombe, su Maryam, ke ma Maryam yaya na ga kin shigo. Yawwa, na ga kin shigo, to ki kama hanya ki tafi. Yawwa, ki kama hanya ki tafi. Dukkan ku kama hanya ku tafi. Kai ma Mashkur ka kama hanya ka tafi. Muna nan da ku kala kala, zan dinga kiran sunan ku. Duk wanda na ga bai tafi ba da wanda ma suka buya, zan ta bincikawa. Ku bar mana ƙasar mu. Sai ka ce dole? A'a, a'a, ba zai yiwu ba gaskiya. Ku tafi, wallahi mun gaji da ku, mun haƙura. A'a, na alraka taki gona.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa wani ya fito ya yi kace-kace da Aminu J Town bayan bullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke ta trending na wani bawan Allah da ya fito ya magana akan Aminu J Town. Inda da fara dai bawan Allah na ya fara da cewa Aminu J Town ba shi da hankali, me yasa zai yi magana akan Sheikh Bala Lau?
Sannan ya ƙara da cewa yana tunanin fa yanzu Aminu J Town ya fara shaye-shaye, domin kuwa in dai ba shaye-shaye ba, ya za a iya fito ya wannan maganganun. Sannan ya ƙara da cewa dan Allah ya je ya nazari akan wannan faifan bidiyon da ya sake. Ya ƙara da cewa Aminu J Town ya san wanda zai dinga yi wa rashin kunya. Nan kun ji cewa Sahir, wanda aka fi sani da Malam Ali na cikin Kwana 90, ya fito ya magana akan Momee Gombe da Mai Wushirya da kuma Abdul Gaya. Bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Sahir, ya fito ya magana akan manya-manyan 'yan TikTok ɗin nan, wato Momee Gombe da kuma Idris Mai Wushirya da Abdul Gaya. Inda da fari dai ya fara da cewa Momee Gombe da Abdul Gaya da kuma Idris Mai Wushirya sun zo sun zauna a ƙasar Saudi sun ƙi tafiya, ya kamata fa su tashi su tafi saboda za a yi tattare-tattare a ƙasar Saudiya. Sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.